2 ga watan wato 6 miladiya, ga watan 5 miladiya 2026. In Allah ya yarda, hudubar mu akan wato ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, jam'iyyun siyasa wanda suke ɓata gari a cikinsu. Ɓangare na biyu shine dangane da ahkamul udhiyya, hukunce-hukunce na lahiya. Ɓangare na uku shine hukunce-hukuncen da yake ɗauke akan wadda wato zai je masallacin idi har zuwa kuma bayan sallan idi na wannan babban sallah. To, ɓangare na farko shine 'yan siyasa, jam'iyyun siyasa su ji tsoron Allah. Su kaman alƙalai ne. Shi alƙali baya ɓangare ɗaya, yana dukkan ɓangarori, zai yi adalci. Haka kuma shi ma shugaba zai yi adalci. Duk wani shugaba to baya ɓangare ɗaya, yana dukkan ɓangarori ne. Shugaba ko jam'iyyu kamar uwa ne da 'ya'yanta, ko kamar uba ne da 'ya'yansa, ko kamar yaya ne da ƙannensa. Baya kowane ɓangare, yana tare da kowanne, zai tsaya ƙarƙashin adalci. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa wa Annabi Dawuda: "Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, innal ladhina yudhilluna an sabilillahi lahum 'adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab." Allah ya ce, ya Dawud, ya kai Annabi Dawuda, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lalle mu mun sa ka khalifa a doron ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, kar ka yadda ka bi san zuciya, ballantana san zuciya ya batar da kai akan hanyar Allah ta'ala. Allah ya ce, innal ladhina yudhilluna an sabilillah, lalle wayanda suke bata akan hanyar Allah ta gaskiya, lahum azabun, suna da azaba mai radadi, mai tsanani ranan kiyama, saboda abin da suka yi watsi da shi na ranar tashin kiyama, Allah zai musu azaba. To da haka jam'iyyu ya kamata ku ji tsoron Allah, irin yadda iyaye da su ji tsoron Allah akan ƴaƴansu, kuma waɗanda duk suka shiga cikin jam'iyyarku ƴaƴayenku ne. Ku rufe idanu, ku yi haƙuri, wanda kuke so ku cire shi a gefe. Ku kaman ƴan jarida ne. Ɗan jarida in ka je yana magana, zai faɗi gaskiya ne, tare da a cikin waɗanda zai faɗi gaskiyar nan akwai wanda ya fi ƙauna, amma zai kawo yadda abin take, ba zai rage ba, ba zai ƙara ba. Duk 'yan jaridan nan da zaka ji sun kawo bayani, suna fada ɓangaren da suke supporting, amma ba ta bayyana a cikin aikinsu, domin duk gidan rediyon da ta bayyana aƙidarta a fili, to gidan rediyon ta mutu. Haka kuma duk wani jam'iyya da ta bayyana maitanta a fili, ita ma jam'iyyar ta tashi mutuwa. Shi yasa rikita rikita yake yawa. In kun ɗauki jam'iyyar APC, akwai waɗanda su jam'iyyan suka nuna kwaɗayinsu a kai, sakamakon wani manufa da suke da shi a cikin zuciyarsu. Abinda suka dinga fitarwa na maita har ya kai ga 'ya'yan jam'iyyan waɗanda suka cire ƙwaƙudan kuɗi suka sayi fam na takara, har sun gano ba za a musu adalci ba, har sun gano cewa ga wanda ake so a ɗaura, su dai da su ɓata lokacinsu ne. Kenan kamar sun yi asaran kuɗinsu a jam'iyyan, banda kuɗin da suka kashe wa jam'iyya da kuɗin da suka kashe wajen sayan fam a jam'iyyan. Ashe jam'iyyan ba su take so ba, wanda take so shi take so ta bashi. Tun kafin a yi sai suka ce to su sun janye, ba za su yi ba. Wasu garuruwa an samu irin wannan, a Gombe an samu wannan son zuciya ɗin, wadda ya kai ga Professor Isa Ali ko halattan wajen ma bai yi ba, kuma bai ba da dama wa wasu su je a yi jam'i a yi zaɓen ba. To ƙarshe abin da ya faru, sai suka yi abin da ransu yake so. A nan Bauchi akwai wannan case ɗin, an samu wasu daga cikin wayanda 'ya'yan jam'iyyan sun janye saboda sun gano ba ma da a musu abin da suke so ba. Sun gano cewa kuɗin da suka bayar na sayan fom, ashe an ci kuɗin ne a banza, akwai abin da jam'iyyan take so. Kuɗin da suka kashe wa jam'iyyan, ashe sun yi asara ne, saboda me yasa? Ba su ake so ba, akwai wanda shugabannin jam'iyyan suke so su ƙaƙaba, ko ana so ko ba a so, ko zai kawo ko ba zai kawo ba. Mu kuma haka muke fahimtan nan gaba, ashe ba zaɓen da a yi ba, mu ma da a cuce mu ne, da a ɗauki wanda ake so a ɗaura mana, muna so ko ba ma so. Mu je mu ɓata lokacinmu kenan A rana mu je muna dangwalawa, ashe wasu ƙatti jam'iyyan take so wanda mu ba ma so. Ashe da mu je mu daddangwala ne, kafin a yi zaɓen ana gwada mana an yi zaɓen. To yanzu abin da su ma 'yan takaran suka yi, wallahi tallahi suna gwada mana mu ma abin da za mu yi kenan. Ranan zaɓe sai mu dawo baya, kar kowa ya fita, ku zauna su yi abin da suke so. Wanda kuke so ku ɗaura, sai ku je ku ɗaura. Na me za ku bar mutane a rana? Na me ran Asabar mutum dai bar a wajen sana'arsa? Na menene da ka taka wa kanka burki akan abin da kake so ka yi? Shikenan, kafin yanzu sai ku ce wannan gwamna in ya gama, to wane ya jira rantsarwa. Shikenan, dama naɗin sarauta ne. Domin in abu naɗin sarauta ne, baka da haufi a cikin shi. Domin sarauta ita ce kana so ko baka so, wanda ake so shi za a zo a yi mitin a ɗaura shi. In kun yi mitin ɗinku a gefe, kar ku ɓata mana lokaci. Domin lokacin da za a dinga cutar da mu ta wuce. Lokacin da za a dinga cutar da mu ta wuce. Lokacin da za a zo ana cutar da mu ta wuce. Mu ba 'ya'yan kowa ba ne. Mu ba jikokin kowa ba ne a cikinku. Mu ba bayin kowa ba ne. Ana cutan mu, a naɗa mana wanda zai cuce mu, a naɗa mana wanda zai zo yana hana mu abin da za mu tafiyar da rayuwarmu, a naɗa mana wanda zai zo yana wasa da albashi, a naɗa mana wanda ba zai biya leave grant ba. Yanzu akwai wani gwamnan da ba dan ambaci sunansa ba, wallahi ƙarara kowa ya riga ya sani, tun daga zamaninsa aka daina maganan leave grant, ta mutu, yearly increment ta mutu, wasu abubuwa duka sun samu matsala, kuma har a yanzu babu waɗannan abubuwan, babu labarinsu. Ina fata mun fahimta. In akwai wani ƙuduri da ake da shi, to sai a fito fili a yi bayani wa mutane. Wannan ina magana ne a matsayina na ɗan ƙasa mai haƙƙi ya yi magana. Ina fata mun fahimta. Ba wanda ya isa ya hana malamai sa baki a cikin siyasa. Tunda ina da katin siyasan, iyalaina suna da katin siyasan, almajiraina suna da katin siyasan, mamuna suna da katin siyasa. Muna kiransu su je su yi katin, muna kuma umurtansu akan abin da ƙasa ta ce a je a yi, kuma sun je sun yi. Bayan da za a yi su je su yi wajen katin zaɓen ma kansa wuya ake sha. Muna da wakilan jam'iyyu a cikin masallacinmu, duk muna da shi, haƙƙinmu ne, dole mu fito mu yi magana saboda dokan ƙasa. In kuma wannan doka na freedom of speech an rufe ta ne, to shikenan, 'yan majalisu su je su yi, lauyoyi su zo su mana bayani, yanzu freedom of speech an rufe ta, sai mu daina. Amma in dai akwai ta, ba wanda ya isa ya hana mu. Ko akwai wanda ya isa ya hana mu? In babu, to dole mu yi magana. Ba yanda za a yi a dinga ɗauki ɗaura, ɗauki ɗaura. Dimokuraɗiyya ne, dimokuraɗiyya ne. Jama'a su mulki kansu da kansu, su zaɓi wanda suka ga ya dace musu su zaɓa. Wannan shi ne abin da muke tafe a kansa. Wannan shi ne abin da muke tafe a kansa. Ba yanda za a yi a cire mu a cikin zaɓen. Ba abin mamaki ba ne ni ma baɗi in sayi fom in kuma fito takarar gwamna ko takarar shugaban ƙasa. Da ka hana ni ne? Ba da ka hana ni ba. Da ni da almajiraina da jama'ana, in an daure min gindi, ko da burokin sai in mulki Najeriya. Ina fata mun fahimta. Ko da burokin sai in mulki Bauchi, in yi abin da duk ake so. Wallahi babu wani abu a cikin wannan harka illa adalci. Kuma wasu marasa adalci su suke kawo hatsaniya a cikin al'umma don biyan buƙatarsu, don wani manufarsu. To da haka mu abin da muke magana shine, ku tsaya ku yi adalci, ku tsaya ku ji tsoron Allah. Duk wanda Allah ya sa ya ci, to ku ba shi abinsa. Wanda al'umma suka zaɓa, suka ce suna so, ku ba su. Shikenan, magana ta ƙare. Kowa an kasa a fili. Wannan ya riga ya wuce, ya fi. Amma ku zo kuna wasa da hankalin mutane a matsayinku na doka da Allah ya baku a hannunku, ku cutar da mutane. Wallahi, wallahi, wannan lokacinsa ta riga ta wuce. Ta riga ta wuce. Ga zaluncin da ake yi ya yi yawa. Haka mu muna buƙatan wanda zai zo al'umma suna son sa, a bashi, a bashi, kar a takura masa. Wallahi wannan saƙo ne zuwa ga dukkan jam'iyyu. Ku san wannan. Dukkan jam'iyyu ku san wannan. Yawwa, wannan shine saƙon da muke ɗauke da shi a ɓangaren siyasa. Jam'iyyar APC, ki ji tsoron Allah.
Wanda ya ci, ku ba shi abinsa. Kuma a yi ƙirge a fili, tunda ƙato bayan ƙato ne, a yi a fili, a tabbatar wa kowa. Me kace? Ai, an yi consensus? Allah. Kai, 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 kai. Allah ka yafe mana. Ta, ni ban ji labarai ba. Wai, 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 to Allah ya sauƙaƙa. Allah ka zaɓar mana abin da ya fi alkhairi. Allah ka zaɓar mana abin da ya fi alkhairi. Ya Allah, duk abin da zai zama mana sharri, Allah ka gusar. Ya Allah, duk abin da zai zama mana alkhairi ka tabbatar. Allah, ga rayuwarmu a hannunka. Allah, muna roƙonka, duk wanda zai zama alkhairi ka tabbatar mana, wanda zai zama sharri gashi a hannunka. Mu rufe wannan chapter. Mu je na gaba. Matsala na gaba shine matsalan layya. Me ake ce mata layya? Dabban da ake yankawa a ranan sallah, ita ake ce mata layya, jama'a. Na biyu, yaushe ake yanka layya? Ko menene, me dabbobin layya? Su ne ake ce musu bahimatul an'am, dabbobin jin daɗi. Allah ya ce, "Uhillat lakum bahimatul an'am." Su ne wanda Allah ya ambace su a suratul an'ami kuma, thamaniyata azwaj, min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn. Nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn am kuntum shuhada idh wassakumullahu bihadha. Su ne dabbobi guda nawa? Guda takwas. Wani waje ya ce, "Wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj." An fahimta? Wayannan su ne dabbobi guda takwas wanda Allah ya halitta domin a yi aikin ibada da shi. Dabba na farko shine akwai saniya, mace da namiji, kaga an samu biyu. Dabba na biyu akwai raƙumi, ita ma mace da namiji, an samu huɗu. Dabba na gaba shine sai wato ainihin rago, ita ma mace da namiji, kaga an samu shida. Sai kuma dabba na gaba shine a samu akuya, ita ma mace da namiji, kaga an samu takwas. Wayannan su ne dabbobi da ake ibada da su dan bautan Allah. Ina fata mun fahimta. To wayannan dabbobi su ake yankawa a aikin hajji, su ake yankawa a sallar layya, su ake yankawa a suna. Sauran dabbobin ya halatta a ci wayanda aka ambata a Qur'ani ko hadisi, amma ba a yi layya da su ko kuma a yi aikin bautan Allah da shi. Sai dai ana yanka su don a zidda jini, a ci nama, kuma yankan ma in an yi don Allah za a samu lada. Irin su doki, kaga ana ci, wannan ba da a yi layya da shi ba. Dan fahimta? Da ire-irensu. Wayannan dabbobi ne wayanda ya halatta a cikin matsayinsu daidai da yake daidai da matsayin wato jakin jeji da kuma kaza da agwagwa da ire-irensu. Amma wayannan dabbobi da aka halatta mana su ne na ibada. Duk wayannan dabbobi har suna za a iya yi da su, har suna za a iya yankan suna da shi. To sai matsala na gaba, ita raƙumi wadda ta kai shekara 5 ita ce wadda ake yi, ba a yi da wadda take ƙasa da shekara 5. Saniya ana yi da wadda ta kai shekara wato 3. An fahimta? Sannan ta yi shekara 2 ta shiga na uku, ko kuma ita ma wancan ɗin ta yi shekara wato 4 ta shiga na biyar, ana yin layya da su. Sai kuma rago ana yi da wanda ya cika shekara guda tim. Sai akuya ana yi da wanda ta cika wato wata 6. An fahimta? Ta cika wata 6. Su ne daga wannan shine mafi kasawa, daga nan kuma yayi sama. Sannan nau'in dabbobin dukka waɗannan gabaki ɗaya dabbobin da aka ambata ba a yi da mai karyayyen ƙaho, a kiyaye mai karyayyen ƙaho. Ba a yi da wanda take gurguwa, wanda gurgunta ya bayyana. Da akwai wanda gurguwa ce tana ɗingishi amma bai bayyana ba, wannan babu matsala. Ba a yi da wanda wato wanda kyamushashiya, wanda daga nesa kana iya ƙirga kashin haƙarƙarinta 1, 2, 3, to wannan ba a yi da ita, ko kayan kama kashi da ka ci. An fahimta? Amma ana yi da wanda take da kiba, wanda ta wato ta cika sosai, ita ake yi da ita ga dukkan wayannan. Ba a yi da mai yankakken kunne ko yankakken binde ko kuma mai wato makanta, wanda makantan ya bayyana.
Amma wayannan malamai suka ce dukka makaruhi ne ayi da su. In kai layyan fa, ba wai layyan bai ba ne, ka samu ladan layya, amma ka aikata makaruhi. Wanda ba makaruhi ba shine wanda ya cika dukkan halittu. To sai matsala na gaba, abin da ya shafi layya, yaushe ake yankawa? Ran da ake yankawa ranan sallah ne. Rana huɗu ake ana yanka. Tun daga ranan sallah, ranan 10 ga wata, bayan an idar da sallah, an idar da sallah, to sai a yanka. Ko liman ya yanka ko liman bai yanka ba, shikenan magana ta kare. An fahimta? Don haka ɗazu wani ya kira ne yake cewa yake min wannan tambaya. Don haka ko liman ya yanka ko liman bai yanka ba, shikenan. Dama shi yankan liman yana yi ne dan ya koyar, ya gwada cewa abin fata halatta. An fahimta? Amma ko ya yanka ko bai yanka ba, in dai an yi sallah na layya na safiyan nan da hantsi, shikenan. An fahimta? To daga nan za a yi ta yin yanka har kai kwana wato huɗu. Rana na farko shine ranan sallah. Rana na biyu shine bayan sallah da kwana ɗaya. Rana na biyu bayan sallah da kwana uku, biyu da kwana uku. To kaga ka cika kwana huɗu ka hada da sallah. Wayannan su ne ranakun. Ranan ƙarshe, in dai rana bata faɗi ba, har yanzu kana daidai time ɗin da zaka iya yanka. Amma da rana ta faɗi, to an shiga daren gobe, wannan ranan yankanka ya riga ya ƙare, sai kuma baɗin Allah ya kai mu. Sannan wanda ya yanka dabba kafin lokacin yankanta, ba a yi sallah ba, to wannan shi ma ya yanka nama ne cikin nama da ake yanka, amma bai layya ba. Sai dai mutum ɗaya a zamanin manzon Allah da ya yanka, sai manzon Allah ya ce ya sake neman wata ƴar ƙaraman dabba ya yanka. Ya ce bayi da shi, sai ya samu wanda bata kai shekarun yanka ba sai yanka ta. Annabi ya ce kai kaɗai ne aka maka yarda da ka yanka dabban da bata kai shekarun yanka ba. Da haka khususiya ce akan tashi. Da haka kai ƙoƙari sai an yi sallah kafin ka yanka. A wato yanda ake yankan kuma, mutum zai fuskantar da dabbansa alƙibla. In ya fuskantar da ita alƙibla, ta kwanta a tsagin jikinta na haguna. Annabi yakan ɗaura ƙafa akan wuya, daidai wuya ya danne, sannan kuma sai a juya maƙogwaron. Abinda ake yanka, abubuwa guda uku in suka yanku, to dabba ya yanku. Abu na farko, jijiyoyi guda biyu da suke hagu da dama na wuyan dabba, ka nemi wannan wajen. Na biyu, na uku shine na tsakiya, makogwaro haɗe da wani jijiya jajazir. In ya yanku, to shikenan ka riga ka hutasar da dabba. Sannan kafin a yanka, kar ka wasa dabba, kar ka wasa wuka a idan dabba, shi ma an hana ka ne ka wasa a nesa. Kar kuma ka zo da duka wanda zai cutar da dabba, a jima ana murɗa masa wuya bai yanku ba. Sannan yana daga cikin abin da ake buƙata in mutum ya zo zai yankan, ya karanta bismillah wallahu akbar, Allahumma hadha li wa li ahli baiti, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sai mutum ya yanka dabban sai wannan addu'a din. Ba laifi in wani ya wakilta ka, in ka zo da ka yanka dabban, ka ambaci sunansa. Wannan akwai malaman da sun halatta haka. Ka ambaci sunansa, ya Allah, wannan dabban na wane ne. Wannan ba matsala a cikin addinin musulunci. Wasu da sun ce a'a, ya halatta mana. An fahimta? Sannan matsala na gaba shine, in an yanka dabban nan, ana son a raba naman dabban gida uku in ya yiwu, shine ɗaya sadaka, ɗaya kyauta, ɗaya kuma sai a wato a ajiye. Wannan ya halatta. Da manzo Allah ya ce kulu wa tasaddaqu wadakhiru, ku ci, ku yi sadaka, ku kuma ajiye. Ba laifi ajiye mu wani wanda zai zo daga baya bai samu ba. Sannan amma in ya halatta, ya halatta kuma mutum ya yanka ya ci shi kadai da shi da iyalansa, saboda yanzu abin ba albarka yake da shi ba. Da ne sai ga an yanka kowa ya samu, amma yanzu in ka je ka samo rago mai tsada sai manne a tukunya, saboda al'amarin ba kaman da ba. To sai matsala na gaba shine wato dangane da tafiya masallacin idi, saboda lokaci. Tafiya masallacin idi, a da na so in yi bayani akan asalin shi wannan yanka da kake ji, wanda yanda aka samu ta. Annabi Ibrahim, a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi mafarki cewa zai Allah ya gwada masa yana yanka ɗansa Ismail. To dama su annabawa in sun yi mafarki ba shedan ba ya shiga ciki, duk abin da suka gani da gaske ne. Yana daga cikin abin da Allah ya yi manzon Allah wahayi farko shine wahayinsa a mafarki ne. Duk abin da ya gani in ya farka sai annabi ya gan shi sarari. Fa kana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqi subhi, in ya ga abu sai ta zo kaman wayewan gari. To Annabi Ibrahim ma yayi mafarki, Yana yanka ɗansa. Yana farkawa sai ya ce, to ai Allah ya umarce in kama ɗana Ismail in yanka shi. Sai ya ce, ya ɗana, ka zo, Allah ya mun umarni na ganka ina yanka ka. To me ka gani? Yi shawari. Sai ya ce, wallahi ba shawari, aikata abin da Allah ya ce. Ya kwanta ya ce, ɗauko wuƙa yanka. Sai da ya zo ma dai yanka, sai ya ce, dakata baba. Sai je kama wani kututturen dabino sai ya runguma. Sai ya ce, to a fitar da kai haka. Ya ce, to ɗaure ni saboda fitar rai akwai wuya, ta iya yiwa wani lokacin in fita a hankalina in ɓaɓɓata ka da jini, da haka bari rungumi wannan kututturen ka ɗaure ni. Sai ya runguma, ya ɗaure shi, ya bar bakin wuya, ya sa hannu zai yanka ɗansa. Kuma Allah ya ce sai da ɗan ya kai lokacin da zai iya taimaka masa. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya. Kaga lokacin da ya kai ana jin daɗin ɗan, an saba, sai Allah ya jarabce shi, dai fara amfanansa kenan. Sai kuma Allah ya jarabce shi ya ce yanka shi. Ya sa wuka zai yanka, sai shedan ya zo ya ce, Ibrahimu, haka kawai kai mafarki, yaron ka da ka yanka shi, ka zo ka sa wuka da ka yanka. Ibrahim ran sai ɓaci, sai ya ɗauki dutse sai ya kai mu shedan jifa. Shine sai ya zame. Shine wajen jifan shedan na farko in ka je Makka Amina. Ya zo zai sake, sai ya sake ce masa, Ibrahim, da ka yanka ɗanka kana kallo? Sai ya sake ɗaukan dutse sai ya kai marufta, sai ya zame, da ke sahara ne. Shine wajen jifan dutse na biyu. Da suka yi na uku ya sake zamewa, shine wajen jifan dutse na uku. Dan wani in ya je Maka sai ya ce, to in na je ni ji shedan nake son in ji in jefe. Shedan ba mahaukaci ba ne da zai jefa kullum mahajjata su je su yi ta wurga shi. An fahimta? Ba wai yana wajen ba ne. Dan ana zuwa a jefa wani dan tsakon kuna ne dan kankani, amma wani zai je ya samu wani dutse ne tun daga can kaga yana ciza baki yana cewa yau da shedan zai shata. Shine wani in ya je ya ja a baya, ya je a guje sai ya mulmula ya wurga. To kaga hauka ne wannan. An fahimta? To a lokacin sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Ya zo zai yanka kawai sai Allah ya ce muka ceci wannan yaro da abin yanka babba. Shine wasu malamai suka ce wato rago, wasu malamai suka ce ai saniya, wato raƙumi ne. Wanda suka ce saniya ne suka ce ai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, babban abin yanka. Shine malamai suka tattauna wai a yanka wani abu ne yafi daraja. Wasu malamai suka ce raƙumi, wasu malamai suka ce ai rago ne. An fahimta? Sai aka ce to ai ranan da manzo Allah yake da hali raƙumi ya yanka har guda 100, ya soke guda 63, ya bar sauran wa Sayyidina Ali, ya ce ka karasa, ya ce kuma kar a biya mahauci mai fiɗa, mu da mu biya shi da aljihunmu. Ba a ba wa mahauci komai a cikin nama, in yayi ka biya shi da kuɗi. An fahimta? Karka ce to ai an yi ɗauki fata shine an kayi na kuɗinka, a'a, sai dai ka ce to ka gama, to ga kuɗi je ka. Ba a biya da nama. Ina fata muna fahimta. To wannan shine abin da ake buƙata. Abu na ƙarshen ƙarshe ƙarƙashin wannan, na sake tunawa Allah ya yi mana haka alheri ne, mu ba mu samu aikin hajji ba, mu yi yanka, mu yi kamanceceniya ta wajen lada da waɗanda suke aikin hajji a wannan lokaci. Sai azumin Arfa. Kai, Allah ya sauƙaƙa musulmin da za a ce ranar Arfa lafiya kalau bai azumi ba. Ku ce amin. Wannan kan ya zama abun kunya dama. Da a ce na fito ranar Arfa ban, a ce ka fito ranar Arfa ba kai azumi ba, ba ni ba, wallahi gwanda ka sa wando amma duwawunka a waje a kasuwa. Kaga abun kunya ne ko? To wannan din yafi. Da haka kai ƙoƙari kai azumi a ranan yaushe? Arfa. Ba ci a ranan Arfa. An fahimta? Yau din ma wasu suna ta yi, ana yi, ana yi, a ci gaba. Wani kuma ya fara har sai yayi kwana 9 wanda zai iya. Allah ya karɓa mana. Idi da da a tafi tun daga ranan Arfa da asuba ka fara Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tun daga ranan Arfa da asuba. Wasu malamai suka ce tun daga ranan 1 ga wata, yanzu lokacin ta ma ya fara. Ba za ka daina yi ba sai ka yi wato har bayan sallah da kwana 3 nan ranan ƙarshen yanka. A yawaita yi lokacin da aka idar da sallah, ana idar da dukkan salloli banda nafila, to ana idarwa assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, kabbaran da ake yi na bayan kai. An fahimta? An fi tsanantawa. Sauran lokuta sai a yi ta yi. Za a tafi sallar idi a yi ta yi. Liman na isowa sai ka dakatar. Ba a nafila a filin idi kafin a yi sallah, ba a nafila a filin idi bayan an yi sallah. Amma akwai malaman da suke da fahimtar za a yi, saɓani ne na malamai.
Amma jumhurul malamai ya halatta za wato bai halatta a yi nafila ba. In ka je ka nemo je ka zauna. Da liman ya zo sai ka yanke. Ana idarwa sai ka ci gaba da yin kabbara har ka ci gaba da yi. A ƙaramin sallah ne in liman ya zo to an yanke kenan, sai kuma in Allah ya kai mu baɗi. An fahimci wannan? To da haka ayi ƙoƙari a dage, abubuwa suna nan da yawa, ba lokaci a yi ta bayani. Wanda muka samu Allah ya albarka, kurakuranmu Allah ya yafe mana. Amin. Allah ya rage mana takaici, amma muna takaici sosai. Allah ya sauƙaƙa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah. Lokaci ya ja.